Babban shehinmu Sheikh Asaid Malam Abu Ubaida, barka da zuwa wannan waje mai tarin albarka. To wa ina dai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hakika a yau wannan rana mai tarin albarka da muka taro a wannan gari na Mai Gatari cikin jihar Jigawa, ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Ba abin da ya tara mu a wannan waje, ba mulki ne ya tara mu a wannan waje ba, ba ilimi ne ya tara mu a wannan waje ba, don ban mu da shi, ba wani abu ba face mun taru saboda mu faɗi annabi, mu faɗi abin da muka fi so, abin da muka fi ji da shi, abin da muka fi alfahari da shi. Domin ka san shi ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daɗi ne da shi, ba abin da ya fi ambaton annabi daɗi. Ka san daɗin komai yana ƙarewa. Duk daɗin abu da ka sani yana da farko, kuma ana nan ana nan zai ƙare. In abinci ne, in wani abu ne, kyansa ko ma menene, oho dai, wataran zai ƙare, wataran za ka rabu da shi. Shi ko annabi ba, manzo Allah ba ya ƙarewa. Idan Allah ya ɗanɗana ma daɗin annabi, to za ka tafi da shi har ƙabarinka, za ka tafi da shi har gidan rahama, har aljanna. Domin aljanna ma ya annaba ake nema. To shi sa daɗin annabi baya ƙarewa. Allah ka ɗanɗana mana lazza ta manzon Allah. Shi ne za ka ji Maulan Shehu yana cewa zakartu Rasulallahi zikra talazzuzi shay'in suwahu dahara lam atalazzazi. To Allah ka ba mu daɗin annabi. Ɗan uwa, kamar yadda aka sani, daman shi maulidi a tsaya a faɗi annabi, a faɗi manzon Allah, a ji annabi, shine maulidi. Ba wai mun tare ne habaici ba, to a mu habaici? To mu ba, mu dai annabi kawai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ya girmama manzon Allah ta kowace fuska. Allah ya cika manzon Allah, Allah ya girmama annabi. Shi ne za ka ji shi ta subhana man abdul ladaihi bashiru. Kai, tsarki ya tabbata ga wannan, ga Ubangiji wanda yake da wannan bawa bashiru, shine annabi. Wato shehu kamar yana cewa wai Allah da yake da wannan bawa bashiru, kai, tsarki ya tabbata gare shi, abun babaki, wani irin bawa ne, gashi bawa, gashi kuma sayyidu. Shi bawan Allah ne. Subhanallazi asra bi abdihi, bawansa ne, amma kuma yadda yake bawan nan nasa, kuma shi fa sayyidu ne, shi ne ya kera kowa akan kowa yake, kowa kowa yi ƙasa, kowa ya rankwafa wa annabi. Allah ne kadai a gabansa. Fauƙakan lahu wal baraya wara'u. Allah ne kadai a gabansa, amma kowa daga sani ya yi ƙasa. Shi sa kowa yake buƙatarsa, ko ba a duniya ba, har a lahira kowa yana buƙatuwa zuwa ga manzon Allah. Wanda ke za ka ga Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ta Khalilullahi. Ka san a cikin annabawan aka ce Annabi Ibrahim, ka san ku an zarce kowa ko in dai banda manzon Allah. In dai ka ce Annabi Ibrahim, to a alkiyama ma Annabi Ibrahim zai dinga bukatuwa zuwa manzon Allah, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Muslimu. Manzon Allah ya addu'a, ya kuma yin addu'a, sai ya ce wa a ta uku, sai ya ce wa akhartu salisa li yawmin yahtaju ilayhi al-khalqu.
Hatta Ibrahimu alaihi salam, au kama qala alaihi salatu wassalam, ya ce na jinkirta ɗaya ta uku ta uku zuwa wani yini wanda ga baki ɗayan halitta take buƙatuwa zuwa gare ni. Sai ya ce har Annabi Ibrahim shi ma a wannan ranar yana buƙatuwa zuwa gare ni. To yanzu in Annabi Ibrahim zai buƙatu zuwa ga manzon Allah, to ka san ku mala'iku ma su ma buƙatuwa suke zuwa ga annabi. Dan duk mai buƙatar Allah to ba sai ya nemi annabi. In dai kana neman Allah, to fa sai ka nemi annabi. Shi yasa shi halitta fa ga baki ɗayan halittun Allah bayi ne gurin annabi. Duk halittar Allah saboda to ai shi Allah idan za ka je gurinsa, in dai za ka je gurinsa, duk abin da za ka nema gurin Allah in zai baka sai ta wasu manzon Allah, domin komai na Allah yana gurin annabi. Shi ne a cikin hadisin Bukhari, hadisin Abdullahi bin Abbas, za ka ji manzala na cewa innama ana qasimun wa khazunun. In ji annabi, ni ne qasimun, mai rabar taskar Allah, wa khazunun, kuma ni ne ma'aji na Allah. Annabi shi ne ma'aji na Allah. Kamar yadda za ga a zahiri ma wata ma'aikata sai a ce akwai ma'ajinta ko duk dukiyar da take wannan ma'aikatar tana gurinsa ko shi in aka ce ma'aji. Yanzu inda wata ma'aikata na ina ma'aji, sai a ce shi ne komai na gurinsa. To shi manzo Allah ma'ajin Allah ne, komai komai da komai yana gurin annabi. In dai na Allah ne, to Allah ya tattare wa manzon Allah. Shi ne za ka ji shi yana cewa wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu, wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu. Ya rasulullahi, kai masoyin Allah ne, wal mulku mulki kuma na Allah ne, walillahi mulku samawati wal ardi. Yanzu kaka kai masoyin Allah ne, kai Allah yake so, Allah kuma shi ne mamallakin komai. Yanzu misali, kasan shi Ibrahim ya iya yaban annabi, ba za ka samu wanda ya iya faɗar annabi, ya faɗi manzon Allah, ya yaba annabi irin Maulana Shehu Ibrahim ba. A ba za ka samu ba. Ya ce wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu, kai masoyin Allah ne, mulkin kuma na Allah ne. Kaka kenan. Yanzu misali, shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗaya, ba kowa a zahiri yana ƙasarsa ba, sai aka ce ga wani cin shi shugaban ƙasar ba wanda yake so a duniya sai shi, ya mallake shi, shi kawai ta shi yake. Ka san ko wannan in ba da sa ba shi zai dinga mulkin ƙasar ko? Saboda me? Saboda shugaban ƙasa yana son sa. To ka san ko da baki ɗan ashe komai ko manzo Allah shi ne mulkin komai, tunda dai Allah shi yake so. Shi yasa ba abin da za mu yi irin mu nufi annabi, mu tsaya ga manzon Allah, mu ajiye komai, mu ajiye kowa, mu ajiye komai, mu tsaya ga manzon Allah, mu kula da janibin annabi, ya zama abin son mu annabi, ya zama masoyan mu masoya annabi. Shi yasa kuka ga alhamdulillahi muke son Shehu Tijjani, muke son Maulana Shehu Ibrahim. Dan duk wanda zai so annabi sai ya so wanda suke tare da annabi tukunna. Kuma alhamdulillahi muke son sahabban manzon Allah, wai balantana Ahlul Baiti, daman jikin annabi ne. Shi sa ɗan uwa, babban abin da za mu yi, mu nufi janibin manzon Allah, mu nufi janibin manzon Allah da soyayya da girmamawa da girmamawa da ganin girman janibin, domin a nan Allah ya tattara komai, a nan Allah ya tattara kowa. Shi sa za ka ji a cikin Alƙur'ani Ibn Tabaraka wa Ta'ala yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni, in ji annabi, yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku.
Yake cewa man yudi rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi annabi to ya ba Allah. In ka ba annabi to annabi biyayya ga Allah take. Amma muddin ka kauce wa annabi, ka kauce wa manzo Allah, to ka kauce wa Allah. Shi yasa shi shugaban namu Maulana Shehu Ibrahim, ai ba inda ya ajiye mu in ba a gurin annabi ba. A gurin manzon Allah ya ajiye mu. Shi za ka ji cewa fa mallaktu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. Yace zati na na mallaka wa annabi, ruhi na na mallaka wa annabi, ƴaƴana na ba wa manzon Allah, almajirai na na ba wa annabi, kai duk wanda ya riko da ni na ba wa annabi, in ji Shehu Ibrahim. Shi sa wallahi in kana so mai da kai masoyin Shehu Ibrahim ne, maganka kan lamarin annabi, maganka kana bin manzon Allah, maganka kan sunnar annabi. Amma kana da awon Shehu Ibrahim kuma muga kana wasa da sallah, kana wasa da sallah ko kana keta shari'ar annabi, wallahi kai wani Shehu Ibrahim ba ne. Kana da'awar soyayyar Shehu Ibrahim, kana wasa da sallah, kana wasa da addini, kana yin rashin ladabi ga hadar Ubangiji, balantana ga hadar shugaba, ka ce ka masoyin Shehu Ibrahim ne? A'a, wallahi kai ba na Shehu Ibrahim ba ne.
Gaskiya ne.
Haka Shehu Ibrahim ya faɗa, Maulana Shehu Islam ya ce a ya nasa kallul hazala wa uku Muhammadan wa illa tarawni dahar jaddu bara'i. Ya ce ya ku mutane, ya kirawo mutane gaba ɗaya, ya ce ku rabu da komai, ku rabu da wani wasa, ku rabu da wani kakaci. Ya ce ku tsaya ga annabi kawai, ku tsaya ga manzon Allah. A ganka kan soyayyar annabi, a ganka ka ba wa manzon Allah kulliyarka, a ganka ka fifita manzon Allah akan komai da kowa da kowa, a ganka baki ɗaya a kamanta da kowa sai annabi. Ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamadi sayusabu, in ji Shehu. Manzo Allah na fi so fiye da kaina, fiye da iyayena, fiye da ƴaƴana, fiye da komai. Wallahi ma fil qalbi hazzun li ghairihi fa ghairu rasulillahi laysa ta'ala. Yace na rantse da Allah, ma fil qalbi, rabon wani a cikin zuciyata babu, fa ghairu rasulillahi, wani manzon Allah, laysa, ban san shi ba, babu shi, ban san li ta'alama, ka san wannan. Fa yana ce kuma fa asartu hubbul Mustafa duna gairihi, na fifici soyayyar manzon Allah ba wani ba, na zaɓi soyayyar manzon Allah. Walau Ummu Kulsumin walau kana Maryama, na ajiye Ummu Kulsum, na ajiye Maryama, na ajiye komai, na ajiye kowa, na tsaya ga manzon Allah. To sai ake so zuciyarka ga baki ɗaya ka miƙa annabi, ka yi fana'i, ka yi abin da su ba suke cewa fana'i a cikin soyayyar manzon Allah, ka ƙare shi ba fana'in ba wai da baki ba ne faɗansa ake, a ruhin ne shi, jiki ai yana nan, ruhin ne bai san komai ba, bai san kowa ba, bai san komai ba, bai san kowa ba sai Allah, sai annabi. Ita ruhin jikinka kuma sai abin kuma ka sarrafa shi a cikin ne aikin manzon Allah. Su gabanka ba sai a gaba inda gabanka suke karsashi, suke karsashi, suke yimma in ba a cikin annabi ba. Sai a gaba inda kake jin daɗi sai an ce za a yi sallah, sai a ga kana jin daɗi a nan, jin daɗin ga yi saboda me? Sallah ta annabi ce. Amma in ka ga baka jin daɗin sallah, to soyayya ka akwai abin nan, sallah ta annabi ce. Sai a ga gabanka kuma shi kenan kana aiwatar da su gurin son masoya annabi, son masoya annabi. Amma a ga ba ka son masu wa malam, yanzu ko wata kake so da za ka dinga son ɗan uwanta, ka dinga son danginta, garin ma sai ka so shi ko. To balantana soyayyar annabi, shi komai na manzo Allah sai ka fifita shi akan kowa. Sai ka ji masoya annabi su ne masoyanka. Wa hubbi li ahlillahi ansaru dinihi, in ji Shehu. Wa hubbi liman adahu fi kulli man hali, sona ga ahlillahi su ne masoya annabi, kuma ki ga dukkanin wanda yake kin janibin manzon Allah. In dai kana kin janabin manzon Allah, to kai ne makiyina. Ta ina jin wani sha'iri ne, wani mawaƙi, ina san Ali Na Mangi ne, Ya ce ina son masoyin annabi ko da ya aure mun matata. Ka san ku wanda ya aure ma matarka za ka ji ba ka son sa ko? Ita to ni in dai masoyin annabi ne, in ko me ya aure yaron matata ina son sa, to kai ma sai ka ji masoya annabi, kana son masoya annabi. Idan ka ji ga wani masoyin annabi, ka ji akwai wani kaikayi a zuciyarka da shi, to ka binciki zuciyarka. Balantana sahabban annabi, balantana Ahlul Bait wai, balantana kuma wannan shugabannin namu. To haka sai ka sarrafa gabanka gurin wannan, gurin aikin annabi, gurin aiki da manzon Allah, a ga aikin annabi, a ga karsashi, a ganka kan addini a miƙe. Irin yadda Shehu yake fara ke cewa wasana ilahi nafsiya tahara la'ura amil ila ma laysa fi shar'i jaiza. Haka shugaban nami yake, Ubangiji ya kira ya kiyaye ni, ba za ka taɓa gani na na kauce wa annabi ba ko na saba wa shari'a ba, in ji shi Maulana Shehu Islam. To a gan mu ma muna kwatantawa. Shi sa yan uwa, sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake mai girma da gaske, abu ne wanda yake mai girma da gaske. Ai ko shi kasancewar mu an yi mu dan annabi, Allah ya yi mu dan annabi, Allah ya kowa ma saboda annabi. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Ubangiji shi ya halitta muku duk abin da yake ban ƙasa saboda ku mutane. Sai kuma sai ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. A cikin mutane mazalar shi ya fi cancanta ga kowa. Shine a cikin hadisin Adamu, Ubangiji lokacin da annaba Adamu ya ci wannan itaciya, ya tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallama, ya bi sunan annabi a maktuban a can almala'ul ala, an rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ya tawassuli da annabi, Allah yake tambayarsa, yake cewa Ubangiji, lokacin da ka halicce ni, na daga na ga sai na ga a cikin maɗin gama a arshi, duk inda duba sai ga la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sai na ga cewa babu mafificin halitta zuwa ga wanda ka rafa suna zuwa gare shi. Sai Allah ya ce a cikin hadisin, Allah ya ga Adam, walaula Muhammadu ma khalaqtuka, da ba dan annabi ba da ban halicce ka ba. To haka yake, ita duniya Allah ya ta ne saboda annabi, da lahira komai da komai Allah ya ta dan annabi. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, in dai ka zo duniyan nan, Allah ya baka abinci ka sha, shi ma Allah ya baka saboda annabi. Ko dan haka kayi maulidin annabi, ko dan haka ya manzon Allah ya cancanta a bi shi. An halicce ka saboda shi, kuma ka samu arziki saboda shi, saboda dukkanin arzikin ƙasa Allah tafin manzon Allah ajiye shi. Yana faɗa cikin hadisi inganta tana cewa utitu mafatiha haba'il al-ardi wa ju'ilat fi yadi. An bani mabuɗan taskar ƙasa, in ji manzon Allah, wa ju'ilat fi yadi, an sanya su a hannuna. Shine alfati da ma ubulika kenan, shine mabuɗin komai, arzikin duniyar da abin da zaka ci ka sha da kuma arziki na lahirar daman shi ma a hannunsa yake. Shi ya zo da shiriya, shi ya zo da alƙur'ani. Duk wannan saboda annabi muka samu rayuwar mu, saboda manzon Allah. Abinda zaka ci, riga ɗin ma da zaka samu ka sa, takalmi da zaka sa, mota da zaka shiga, duk saboda annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk arzikin annabi ne, arzikin manzo shi Allah ya bawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Innama ana qasimun muhadir, shine mai taskace wannan duk shi Allah ya ta manzon Allah ka samu. Sai kuma abin da Allah ya baka wanda babu wani abu da Allah ya baka kamar wannan. Masu surutu matan nan, da Allah ku daina mana surutu. Sai kuma abin da Allah ya bamu wanda Allah bai bamu wani abu kamar sa ba, shine imani. Shi ma Allah ya bamu imani saboda annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim wal hadi ila siratil mustaqim kenan. Shi ma Allah ya ba mu saboda annabi. Ita shari'a, manzo Allah shi ya zo mana da shari'a, da manzon Allah Allah ya shirye mu. Shine lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama Ya dawo daga Hunainu, bayan an tsaya an raba ganimar su Hawazin, manzo Allah ya tara Ansarawa a ciki saboda abubuwan da suka faru. Ya ce alam ajidukum dallalan fahadakum Allahu bi, yanzu ba na same ku ɓatattu ba, Allah ya shiryatar da ku saboda ni. Duk wanda ya ga zama shiryayye saboda annabi ne, in kuɗi ne saboda annabi ne, in gausi ne annabi ne ba shi, in annabta ne, in risala ce, ko in dai shirya sunanta to annabi ne. Alam ajirkum dullalan fahadakum Allahu bi, ban same ku batattu ba sai Allah ya shirya da ku saboda ni. Sai ya ce wa alatan, na same ku talakawa ba ku da komai, fa agana kuma Allahu bi, sai Allah ya shirya da ku saboda ni. Wa mutafarriqina, na same ku dukkan ku a rarrabe, fa allafa kuma Allahu bi, Allah ya tattara ku saboda ni. To duk wannan saboda annabi ne, duk arzikin annabi ne, duk arzikin annabi ne. In ka je lahiran ma kuma za mu wannan gidansa ne. Lahira ai nan za a tashi ne saboda a nuna ƙasaitar manzon Allah, a nuna girman annabi. In an je lahira ba, wannan ranar ta annabi ce, wannan ranar ta annabi ce, annabi ake nema a ranar. Shine a cikin hadisin Turmudi, sayyidina Anas yake tambayar manzon Allah ya cece shi. Manzon Allah ya tabbatar masa zai cece shi. Sai ya ce ya Rasulullah, ai ma'aqulu buka, in mun je kiyama a ina zan ganka, a ina zan same ka? Ya ce inda haudi, ka same ni farko ya ce inda mizani, inda ake auna awon aikin bayi. Ya ce ya Rasulullah, in na zo nan ban same ka ba ba. Ya ce inda siraɗi, ka je gurin siraɗi za ka ganna a wajen. Ya ce ya Rasulullah, in na zo nan ko ban same ka ba ba. Ya ce inda haudi, ka same ni gurin tafkina na Alkausar. Ya ce ya Rasulullah, in na zo nan ko baka nan ba. Ya ce la uku wa hadhihi salasa mawadin, a cikin gurare uku nan ba zan kuskurewa ɗaya ba. In ji sai na ga mu ma mun ji, in mun je kiyama ba wanda zaka nema sai annabi. Dan alhamdulillah, mu Tijjanawa, Maulana Shehu Tijjani ya yi addu'a, ya nemi lamana gurin manzon Allah. Ka san gidan manzon Allah ba a neman abu a gidan annabi a rasa. Sai da Aisha tana cewa masu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an shay'in qat fa qala la, ba a taɓa tambayar manzon Allah wani abu ba ya ce babu. To ai ba sai a duniya ba, har na lahira. Sai dai in baka je gurin annabin ba ne. Amma in ka je da hakika ka nema a halaran manzon Allah, nan ne ka nema gurin Allah. To Maulana Shehu Tijjani shi sa mu gode wa Allah, ya nemi lamana gurin manzon Allah da almajirinsa in zai mutu ya zama yana tare da annabi. In ya shiga kabari, kabarinsa yana tare da annabi. Yana tashi daga kabari, ga shiga annabi. Ya nemi lamana gurin manzon Allah, manzon Allah kuma ya masa lamana. Manzon Allah shine sarkin baiwa, nan ne gidan baiwa. Shi sa su bayan Allah sai ga lahira suke nema. To Shehu Tijjani ya nemi mana lamana gurin manzon Allah, ko muna tare da insha Allah muna daga cikin mutanensa. To haka yake, in an je lahiran ma nan za a nemi shi, za a nema. Dama a filin mahashar wannan an sani ba mai ceto a wannan rana sai annabi. Shi ne na faɗa hadisin a wannan rana hatta Annabi Ibrahim yana buƙatar annabi, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Musulun. To in an je aljannan ma, nan ma dai annabi ake buƙata. A shi ake buƙata in an je aljannan ma. Walau la tuzamin fil jinani bi nurihi lama hanna lahawal huldi kullu mubassiri. In an je nan ma manzon Allah ake buƙata. Shine cikin hadisi yake cewa wa hadisin Buhari, inna fil jannati mi'ata darajatin aw kama qala salatu wassalam. A cikin aljanna akwai daraja mataki mataki kamar ƙwaya 100. Tsakanin kowane mataki ne zuwa na biyu tafiyu ne na shekara 100 ruwa. Na manta yadda gwargwadon yake.
Shi masoyin annabi, shi masoyin annabi, in kana son manzon Allah, duk sai a naɗe ma sai ka kai ka can inda manzon Allah yake. In kana son annabi, shi sa ba abin da ya fi soyayya. Soyayya tana baka abin da aiki bai baka ba. Shine kaga a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari yake cewa: ya Rasulullah, kaifa fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim? Mutum ne yake son mutane amma kuma bai kai su daraja ba. Sai ce: almar'u ma'a man ahabba. Mutum yana son mutane ko yana son wani amma bai kai shi daraja gurin aiki ba. Yace almar'u ma, mutum yana tare da wanda yake so. Shi ne wanda a cikin hadisin Bukhari, wani hadisin sai na Anas wanda yake tambayar manzo Allah: mata sa'atu, yaushe ne tashin alkiyama? Yace: ma a dattaraha, me ka tanadan mata? Yace: ba yawan sallah ba, ba yawan azumi ba, ba yawan zakka ba, walakin ni uhibbullaha wa rasulah, sai dai ina son Allah, ina son annabi. Manzo Allah ya ce: anta ma'a man ahabbta, kai kana tare da wanda kake so. Anas ya ce ba mu taɓa farin ciki a wannan ranar irin da muka ji manzo Allah ya ce anta ma'a man ahabbta ba. Wannan abu ya isa nan ya dace ka riƙe soyayya. Haka manzo Allah ya faɗa: anta ma'a man ahabbta, kai kana son, kana tare da wanda kake so. Anas ya ce: fa ana uhibbullaha, dan haka ni ina son Allah, ina son annabi, kuma ina son sayyidina Abubakar, kuma ina son Sayyidina Umar, wa in lam a'mal bi misli amalin, ko da ban yi aiki irin nasa ba. Kaga shi ma sahabi ne, amma saboda ya san sayyidina Abubakar makaminsa gurin annabi, ya san Sayyidina Umar, sai ya ce ina son su. In sayyidina Anas zai ce yana son Allah, yana son annabi, bai tsaya a nan ba, sai ya ce yana son sayyidina Abubakar, yana son Sayyidina Umar. Mu kuma fa, ai in muka ce muna son Allah, muna son annabi, muna son sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, ai ka san mu ba mu tsaya nan ba ko? Sai mun ce muna son sahabban annabi gaba ɗaya.
Kaf kaf ɗinsu.
Balantana ahlul baiti, su ahlul baitin ai jikin annabi ne, dole ka so su, sai ka so ahlul baiti. Sannan kuma duk masoya annabi sai ka so su.
Na.
In sai na Anas zai ce yana son Abubakar da Umar bayan manzon Allah, kai ma mu kuma ka ce ba za mu ɗan fari da Shehu Tijjani ba, shugaban waliyan Allah ga baki da muna son Shehu Tijjani. Kuma sai Allah ya ba mu Shehu Ibrahim a wannan zamanin, ya zo daga fito da tutar soyayyar annabi. A yau a duniya babu wanda ya zo nuna yadda za a so manzon Allah sai Shehu Ibrahim. Ya ishe mu maulidin nan, yau maulidi ba wanda baya yi, da masoyan da wanda ma ba sa da shi suna maulidi. To Shehu shi ya nuna yadda za a yi maulidi. A taimaka wa juna, musamman lokaci na yanzu, a taimaka wa juna. Kai Allah ya hore ma wancan, ga yadda yake, nemo ka taimaka masa. Yadda ku yi zaune a zawiyoyinku, manya su tausaya wa na ƙasa, ƙanana kuma su biyayya ga manya. Wanda yake da shi taimaka wanda ba shi da shi. Kada a dinga bari ɗan uwa cikin wahala. Kana da hali, in kaga haka taimaka ɗan uwanka, ba wanda ya sani, sai ya zama ta wani wajen ƙarshe ma wani a rasa shi. To amma ana ce ya ka shugabannin mu suka yi, in ana haka, ana haka, ana haka, sai ga lamari ya yi kyau, lamari ya yi kyau. Sannan kuma wanda suka kuma yara ƙanana, a kula da tarbiyyarsu, a kula da ina suke zuwa, me suke yi, a yi musu shimfiɗa kuma da Alƙur'ani, a yi musu shimfiɗa kuma da sha'anin ilimi, su taso a dasa musu soyayyar manzon Allah da san bayan Allah, su taso akan wannan aƙida. Yawwa, to ina so da Allah ya uwa kuma a haɗa kai, sannan kuma mu kiyaye alfarmar Allah, mu kiyaye daidai gwargwado, mu kiyaye. Yawwa, a kula, a kula. Allah ya ƙara annabi wasila.
Amin.